Wannan yarinya sunanta Ummulele, tana rayuwa a ƙauyen Kududdufawa, tana kiwon tsuntsaye da kaji iri-iri. To amma dai ita wannan yarinya tana da wani ɗabi'a, tana da son ƙwaƙƙwafi da bin diddigin dukkan al'amuran da ta sa gaba, hatta mutanen ƙauyen sun santa akan wannan ɗabi'a. Wata rana Ummulele ta yi tunani, sai ta ce, a'a, me zai hana ni ma in dinga tashi kamar yadda tsuntsayen gidanmu suke tashi? Ai kuwa tana yin wannan tunani, to sai wannan labari ya faɗo mata cewa a wannan ƙauye akwai wata bishiya. Wannan bishiya idan an same ta aka ci ganyen bishiyar nan, to mutum zai iya tashi kamar tsuntsu. Ta yanke shawarar cewa bari ta yi je neman wannan bishiya. Ba tare da daɗewa ba, Ummulele ta kama hanya ta shiga dokar daji neman wannan bishiyar. Ta shiga nan, ta faɗi nan, har sai da Allah ya kai ta ta yi tsinkaye da wannan bishiya a dokar daji. Ganin wannan bishiya, Ummulele ta yi farin ciki, ta yi murna, sai ta tsinko wannan ganyen bishiya, wannan itaciya domin ta ci. Tana cin wannan itaciyar sai ta ji wani sanyi da ƙaiƙayi a bayanta. Ai kuwa sai fuka-fukai suka ɓullo daga bayanta. Ganin haka Ummulele ba ta yi wata wata ba, ta fara tashi. Ta fara tashi kamar tsuntsu abinta, ta dawo cikin gari. Mutane suka kalla suna mamaki da al'ajabi akan abin da ya faru. Akwai wani dattijo malami bawan Allah, yana ganin ta yi mamaki ce wannan ya saɓa da al'adar garin nan. Ya ɗaga hannu ya roƙi Allah tare da wasu yara da suke kallon ita Ummulele kenan. Yana gama wannan addu'a sai Ummulele ta ji jikinta ya ƙara yin sanyi, ba za ta iya tashi kamar yadda ta saba ba. Ai kuwa sai ta faɗo ta yo ƙasa. Tana yo ƙasa fuka-fukai suka ɓace. Ganin haka Ummulele ta kuka, tana nadama, tana takaicin abin da ya faru na wannan al'amari. Babban darasi tun daga ranar Ummulele ta yi nadama, ta zama baiwa Allah. Babban darasin da ya kamata mu sani, kowane abu yana da iyaka da ƙa'ida da kuma tsari. Bai kamata a yi kutse a kan abin da Allah ya ɓoye ba.